Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Alƙalaman lissafi sun nuna cewar darajar fararen mata ta samu tasgaro a kasuwar shinkun dalilin aure. Sai dai masu dalilin auren sun bayyana irin ƙalubalen da ƙungiyarsu ke fuskanta. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ya musanta zargin kama shi da ake cewa an yi, har ma yake cewar ai mai tsoronta mutu shi yake maho. Wasu jami'an tsaro sun zage kwanjin da Ubangiji ya hore musu akan wasu matasa, har ta kai sun ɓantarewa guda haƙoran gaba sun bar shi da wawulo. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico, inda dai ai yau ce Laraba, wasiƙar ce ma za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da batun jita-jita da aka yi ta yaɗawa cewar an cafke tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, har ma kuma an shirya gurfanar da shi a gaban kotun majistiri da ke Noman Salan. Sai dai kuma ga alama fa labarin aya cewa ya zama na ƙanzon kurege, don kwa filin Inda Ranka ya yi katarin ganawa da shi Barista Muhuyi Rimin Gado, wanda ya ce wancan labari shibcin gizo ne. Domin zancen ma da ake yi shi kam yana ƙasar Saudi Arabia inda ya je domin yin umara. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana cewa yana sane da shirin da ake yi na kama shi tare da shirya masa gadar zare. Amma fa ya ce ai mai tsoron ta mutu shi yake maho, don ku a faɗarsa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Muhuyi Rimin Gado ya bayyana cewar zai ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace don tabbatarwa da duniya ainihin gaskiya kan abin da ya kira bita da ƙulli da ya ce ana yi masa.
Ni Muhuyi ban yi wani abu wanda na gamsu da cewar ya cancanta a yi min ma abubuwan da aka yi min a baya ban a ce an kama ni. Ko lokacin da police suka ce in je a baya sanda ake ma da zargi babba wanda aka ce na forgery, na kai kaina kuma na ba su dama su yi bincike. Saboda haka maganar cewar an kama ni, ni yanzu nake maka magana ga na hanya ta ma ta zuwa Madina, ba na ƙasar, ina umara. Kuma wannan passport din da kake da na yi amfani da shi na zo wannan ƙasar, sai wannan passport din shi ya yi wajen wata 2 a hannun wannan mutanen da suke bincike. Saboda haka maganar a ce an kama ni zuwa yanzu gaskiya ƙarya ne.
To waje guda kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ƙarƙashin Justice Jane Iyan ta umarci shugaban majalisar dokokin jihar Kano da ƙarin wasu mutane biyar da su bayyana a gaban kotun don bayyana dalilin da zai hana su yin biyayya ga buƙatar Muhuyi Magajin na neman hana kama shi. A wata takardar neman buƙata da Zahraddeen Muhuyi Magaji shigar, ya buƙaci a hana mutanen shida daga kama mahaifinsa. Kunshin wasiƙar ya bayyana cewar waɗanda ake ƙara da suka da shugaban majalisar dokokin jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda na jiha da attorney general na jihar Kano da babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan sun shirya kama Muhuyi tare da gurfanar da shi a gaban kotun Noman Salam, wanda hakan nuna umarnin kotun rashin ta ne. Yayin da take yanke hukunci, Justice Jane ta yi umarni a aikewa da waɗanda ake ƙara sammaci don su bayyana a gaban kotun domin su yi bayanin me yasa ba za a cika buƙatar mai ƙarar ba. An kuma ɗage shari'ar zuwa ranar 3 ga watan gobe. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai batun masu dalilin aure waɗanda suka yi zuga har zauren Inda Ranka don nuna irin namijin aikin da suke gabatarwa a cikin al'umma. Shugabar mata ta ƙungiyar masu dalilin aure ta ƙasa reshen jihar Kano, Hajiya Asabe ‘yar mai shinkafi, ta ce a baya babban abin da ke kawo musu cikas shine duk namijin da ya zo idan ya tashi bayar da quotation na irin matar da yake buƙata, sai ka je yana kiran fara, doguwa, mai dogon gashi, wasu ma ka ji suna kiran mai dimple. Amma yanzu irin wancan labari ya sauya, lamarin da ke nuna cewa darajar fararen mata ta sauka. Domin a yanzu maza sun fi tambayar mai tarbiyya. Ga Asabe.
Da in suka zo za su ce su kawai fara ce kawai suke so, kowace iri in dai fara ita suke so. To a gaskiya yanzu an samu bambancin wannan kalma tasu. Wasu sukan ce kawai su dai wadda suke so ta gari, wani kuma ya ce shi dai kawai yarinya in dai yar masu kuɗi ce komai muninta yana so, kowace iri ce yana so. Ya zama bai ɗaya da fararen da baƙaƙen, yanzu kowanne sun zama bai ɗaya ake nema tare.
Shi ma nasa ɓangaren Malam Sha'aibu mai dalilin aure, jiguwa ƙungiyar kuma tsohon shugabanta na jihar Kano, ya ce sana'ar tasu tana fuskantar ƙalubale domin mutane sun kasa haɗe kwaɗayinsu ta hanyar bin salon Bahaushe da kan ce ƙwarya ta bi ƙwarya, inda burin mazan da ke zuwa shine kullum a samo musu mace mai kuɗi, su ma mata burinsu a samar musu namiji mai abin hannu. Ga Sha'aibu.
Babban ƙalubalen da wannan ƙungiya tamu take fuskanta shine bai huce son zuciya ba. Namiji ka sani cewar haƙƙin aure akan ka yake, cewa shayarwa, tufatarwa, ka duba lafiyar ta, ka bata gurin da za ta kwanta. Amma dan lalacewa sai ka ga namiji ya zo ya ce yana buƙatar 'yan mai kuɗi ko kuma wacce aka mutu aka ban mata dukiya. Mace kuma duk inda take za ka ga cewar me ka mallaka shine a gabanta, ba wai menene mutuntakarka ba.
Haka kuma ƙungiyar ta ce ƙofar ta a buɗe take ga masu sha'awar shiga wannan sana'a mai kawo kuɗi da lada. Haka kuma sun ce suna bin ƙa'idar likitoci domin duk auren da suka ƙulla sai likita ya duba dukkanin ma'auratan domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. Masu tsaro, yau ma a nan za mu ajiye wannan gaba, sai kuwa shirinmu na gaba za mu ɗora don jin yadda wannan sana'a ta dalilin aure ta ƙara burin ƙasa ake amfani da ita online. Ma'ana akan ƙulla auren mata social media. To yanzu kuwa sai batun koken wasu matasa da suka ce wani kwamandan 'yan civil defense da ke unguwa uku ya nuna musu ƙarfin hukuma wajen kama ɗan uwansu don kawai ya ba shi gyaran salansar mota. Kuma su da suka je neman belin ɗan uwan nasu, ƙarshe an musu dukan mune da garin har ta kai an ɓantarewa guda haƙoran gaba an bar shi da wawulu. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da ci gaban labarin.
Matasan dai su huɗu sun shigo, kowannensu yana ɗauke da rauni irin nasa, kuma da ake zargin cewa jami'an civil defense da ke aiki a Na'ibawa daura da kwalejin Sa'adatu Rimi su ne suka ji musu wannan ciwo. Na farko ya shigo da wawulo, haƙoransa na gaba kusan guda uku babu, kuma ya ce su ne suka buga masa wata sanda a hannu. Na biyun kuma ya bayyana inda ranka cewa wata wuƙa ce guda daga cikin 'yan civil defense ɗin ya caka masa, yayin da ɗayan kuma ya bayyana cewar wani taku ne aka yi masa a hannu sai da ya kai ya rasa hankalinsa. Matasan dai sun ce an kulle su har sai da suka kwana, kana daga baya aka ba da ₦20,000 a matsayin belin su, lamarin da ya sanya waɗannan matasa suka shigo suna neman mahukunta kan su taimaka musu wajen ƙwato musu haƙƙinsu.
Sunana Saifullahi Lawan. Mun zo ne a bi mana kadinmu a bisa rashin adalci da cin zarafi da wannan 'yan civil defense kai mana. Sun kama ni, ni da 'yan uwana, sun kulle suna dukan mu. Suna zargin mu wai da mun ɗiban musu biskit ɗin salansan mota wata 5 kenan. Sai shekaran jiya suka zo suke mun magana akan cewa wai suna zargi na. Muna zuwa sai aka ce kawai ogansu ya ce a kama ni a rufe ni. Da an kwama ya ce zai samu a hannuna, na ƙi yadda ya samu ankwa. Shine ba su karɓi kaga ka faɗa ta nan baka shi na nan da ya goce nan.
Ibrahim Idris Abdullahi shi ne jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tsaro ta Civil Defense Reshen jihar Kano, ya ce a tura masa waɗannan matasa domin gabatar da bincike a kai. Ko a kwanakin baya ma an yi wata ragabza tsakanin jami'an tsaro na Civil Defense da ke gadi a Kwankwasiya da wani matashi shi ma da suka cire ma haƙoran gaba.
To Allah ya kiyaye gaba, za kuma mu ci gaba da dakon PRO idan ya shirya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla, a gobe Alhamis ne za a yi bikin ranar masu makarantu masu zaman kansa a ƙasar nan, wacce ta kama Alhamis 21 ga watan Oktoban da muke ciki. Taken bikin na bana shine haɗin kai, tarbiyya da kuma mutunci. Za a yi gagarumin taron na nan Kano a ɗakin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin sakataren kuɗi na ƙasa na ƙungiyar ta Abson da kuma PRO na nan Kano Dr. Muhammad Magaji Mahmud ta bayyana cewa ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu za su gabatar da tarurruka a wannan rana. Don haka suke gayyatar kowa da kowa. Jiniya kenan wacce da turanci ake cewa siren, wacce wasu masu iko ke amfani da ita a motocinsu. Shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da mataimakansu da sauran waɗanda ba a rasa ba su ne aka baiwa izini bisa kundin doka da su yi amfani da jiniya akan hanyarsu. To amma da yawan masu mulki kan yi amfani da jiniya, lamarin da masana shari'a ke cewar ai rintan alhaki ne, domin a ƙa'ida ma irin waɗannan masu amfani da jiniya ba tare da bin ƙa'ida ba, duk mulkinsu duk girmansu kamata ya a kama su a kai su kurkuku. To don jin ko su waye suka cancanta su yi amfani da jiniya a ababen hawansu?
Dillalin wada an ce shi ne ya san kuɗin jariri, don haka na miƙa wannan tambaya ga Barista Abba Hikima Fage wanda ya karanta ya kuma fassara. Malam Abba Jamuji.
Mutanen da aka yi dasi amfani da jiniya ko flasher ko beacon, idan ya zama cewa wannan mutanen ba mota kwana-kwana bace ba, fire service, ko kuma mutanen da suke amfani da ambulance na motocin asibiti masu mukami dai iya adadin su mun san su suka cancanta su yi amfani da jiniya. Wannan mutane sun hada da shugaban kasa, kamar yadda sashi na 154 na ita wannan doka National Road Traffic Regulation yake magana. Akwai shugaban kasa, akwai mataimakinsa, akwai Senate President da kuma Speaker na National Assembly da mataimakansu, akwai alkalin alkalan kasa, sannan kuma akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna na jiha kenan.
To tun da Hizba da Karota da kwamishinan 'yan sanda da shugaban jam'iyya ba su da ikon amfani da jiniya, kuma mukan jiyo su a wasu lokutan suna yin wiwi. To a shirinmu na gaba za mu ji ko sun san cewar rintan alhaki ne waccan jiniya da suke amfani da ita, ko kuma abin da Bahaushe ke cewa nutso da malafa. Idan kuma duhu ne yake dukan duhu, za dai ku ji a shirinmu na gaba. Yanzu kuwa sai babbar kotun jiha mai lamba 6 ƙarƙashin Justice Usman na Abba, inda kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar wasu matasa da ake zargin sun daddatsa kawunsu da adda. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya halarci kotun, ga kuma rahotonsa.
An ci gaba da shari'ar matasan da ake tuhuma da laifin kisan kai wanda ya saba da sashe na 221. Tun da fari da ana zargin sa da kashe kawunsu akan rikicin gona a karamar hukumar Karaye. Barista Lami da Sauran Ɗinki shine mai gabatar da ƙara, ya roƙi kotu ta sake saka wata rana domin su kawo shaidar su sakamakon gaza kawo shaida a yau. Da ƙarshe kotun ta ɗage ranar 18 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Daga dai wannan kotun aka ci gaba da sauran shari'a da ake tsakanin iyalan Sharu'ilu da wani attajiri a nan Kano. Yau da an saurari shaida daga ma'aikatar ƙasa da Safiyo. Bayan sauran shaidar, kotun ta sake ɗage zaman zuwa ranar 8 ga watan 11 domin ci gaba. Bayan fitowa da kotun, mun ji ta bakin lauyan iyalan Sharu'ilu, wato Barista Ma'aruf Kasim.
Yau dai an zauna wajen yi wa wannan wanda ake ƙara, kotun ta ba su dama su yi wa wannan shaidar tambayoyi wanda a yau suka yi suka gama. An ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 8 ga watan gobe.
Shi kuwa wani matashi da ya karambanin keta wa kwamishinan addinai na jihar Kano Irli ta hanyar zagi na tsamar nama da yin siffatau da dabbantawa. Ƙarshe ya lashe amansa, ya ce a yi haƙuri, tuntuɓen harshe ne. Bayan zagin ne dai jami'an tsaro suka yi ramda wannan matashi mai suna Shehun Gwammaja, wanda ya ce an yi ta yanke ta gille, daga yau bakinsa ba zai ƙara zagin wani mai daraja ba.
Ni ne Usman Abba Sa'ad Gwammaja, wanda aka fi sani da Shehu Gwammaja. Na yi rubutu kwanan baya, na soki Baba Impossible, na ce masa jaki boka, yaushe musulunta. To yanzu ina mai bashi haƙuri da shi da gwamnati da iyalansa. Allah Ubangiji ya ba su haƙuri. Na yi kuskure kuma yanzu na gano kuskure na.
To ai dama maganin biri karan maguzawa, wanda ya ƙi ji kuma Hausa sun ce ba ya ƙi gani ba. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani matashi maraya wanda ya gamu da lalurar ciwon mafitsara, an kuma yi masa aiki, amma kuma aikin ya riga ya kwaɓe. Don haka ne mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam suka rubuta masa takarda wacce ake buƙatar naira 55,000 domin yi masa aiki. Wannan matashi ya ce ba shi da hali, kuma sana'ar da yake fita ya aiki ya sami abin da zai ci, abin ya tsaya kasancewar ba shi da lafiya. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi da wannan kuɗi naira 55,000. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ƙanƙanin yaro maraya shi ma mai suna Sagir, wanda shi ma ya game da wani ibtila'i har ta kai lokacin da za a kai shi asibiti cikin gaggawa, likitoci sun rigaya sun shiga yajin aiki. Don haka ala dole mutanen unguwarsu suka yi kuɗi-kuɗi aka kwantar da shi a wani asibiti mai zaman kansa mai suna Prime Alliance Multicare Special Hospital wanda ke Hotoro a nan Kano. Kuma mahukuntan asibitin sun rubuta naira 900,000, mutanen unguwa sun yi kuɗi-kuɗi sun haɗa naira 200,000 da yan kai. A yanzu ana neman naira 469,000 domin sallamar wannan yaro. Mahaifansa dai sun rigaya sun mutu, mutanen unguwa ne ma suka yi wannan kuɗi-kuɗi suka haɗa wannan naira 200,000 suka biya. Don haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a shigo a kuma taimaka masa a ceci rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Musa Adam, wanda shi ma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 237,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Tarauni, ɗan majalisar nan mai saurin jin koke da kawo ɗauki ga mutanensa, Ya ji kukan magidancin nan da ya game da ibtila'in wutar lantarki tare da ɗansa, ya kuma aiko musu da tallafin naira 500,000. Wannan dai ba shine farau ba da ɗan majalisa Honorable Hafizu Kawu ke amsa irin wannan kira na ceto marasa ƙarfi daga wani yanayi da suka tsinci kansa a ciki. A saboda haka muke ƙara yi masa godiya da addu'ar Allah ya biya masa dukkanin buƙatunsa, ya ƙara wa iyayensa lafiya, ya sa sa'a aljannatul ma'awa. Al'ummar Tarauni, sai dai ku gode wa Allah don ku ya ba ku jakada mai tausayi da sauran taimaka bayan Allah. Har ila yau kuma bayan Allah da dama mai taro mai sisi na ci gaba da nuna tausayi ga wannan bawan Allah. Sai dai fatan Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna. Yau ma wani bawan Allah ya aiko masa da naira 5,000, sai wasu mata su biyu da kowace ta ce ba sai an faɗa ba. Dukkaninku Ubangiji ya sa ku ɗauki ninkin ba ninkin ɗin abin da kuka bayar tun daga nan duniya har ma da gobe kiyama a cikin aljanna. Haka ma dai muna kiran ɗalibi Murtala Ibrahim wanda ke neman kuɗin registration naira 32,000. Tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya a yanzu, Malam Dr. Ibrahim Shekarau ya ji kokensa ya kuma share masa hawaye. Ubangiji ya kai lada mizani ya mai da koko masaki. Allah ya saka da alkhairi malam. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasikar mu ta kaito a wannan rana mun sami ta ne daga wani bawan Allah da ya nemi a sakaya sunansa. Ya fara da cewa na kasance mai ɗabi'a ƙarya da son a san ni wani ne, alhalin kuma ni ba kowan kowa ba ne. Ga biye-biyen 'yan mata, duk budurwar da na je gurinta sai in dinga yi mata ƙaryar ni soja ne, tare da yi wa samarinta barazana, babu wanda ya isa ya haɗa nema da ni. Wata rana na je wajen wata budurwata, kawai sai na iske ta da wani saurayi suna ta hira suna nishaɗi. Nan da nan raina ya ɓaci, kankace meye wannan na tunkare shi tare da yi mashi ɓarin makauniya, sai da na yi masa mari uku tare da faɗin baka san ko ni waye ba, to in ma baka sani baka sani, ni babban soja ne. Ai kuwa jama'a suka taru suna kallon ikon Allah. Nan fa ya fara duka na yana ta maula da ni, ya ɗauko wayarsa yana dannawa. A nan ne na gane ashe na yi karo da babban soja. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga sojoji sun yi wa unguwar tsinke. Tun daga ƙofar gidan su budurwar nan tawa na fara gane ba ni da wayo. Domin kuwa sai da suka canja min kamanni kafin su sa ni a mota. Suka tafi da ni, na sha baƙar azabar da ban taɓa sha ba. Domin kuwa a halin yanzu ko tafiyata ba daidai nake yi ba. Da fatan masu hali irin nawa za su tuba su daina.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki musamman ma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda shi ne ya sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.